Ni bara ki ji in gaya miki. Wallahi ba zai yi ƙofar gidana ya zama kamar gidan mai ba. Ai ta zuwa a neman layi. Ko ya zama kamar rijiyar injin nan, rijiyar nan ta tuka tuka. Kin san shine zaki je ki tarar da yara sun yi jerin gwano, an yi cincirindo. Wannan ya ɗiba ya ba wannan, to ba zai yi ni ƙofar gidana in zo in tarar da saurayi biyu uku suna jiran ki ba. Ki fitar min da saurayi kwalli ɗaya, wanda kika yaba da hankalinsa ya kwanta miki a zuciyarki, ni ma ya kwanta min, ya kwanta a gyatumarki.
Gida aure ai lokaci ne.
Lokaci ne, amma a fitar da tsayayye kwalli ɗaya mai hankali wanda duk kika ka kika ce kina so, za mu goya miki baya. Kurum shi ne dattijo. Haka ne.
Kewa kike so?
Umma, ina wannan ɗin nan da na baki labarin sa? Allah ya yarda shi zan turo shi.
Na gan shi kuma kamar jemage, wallahi ba zan amince ba.
Assalamu alaikum.
A'a. Alaikum assalam ga mutanen birni.
Oyoyo, mutanen birni, sanda zuwa, sanda zuwa.
A'a, lafiya lau.
Ya gida? Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya sa Abba?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Madalla.
Ba daɗi.
Sannu birni.
Na gode.
Ga baƙuwa gashi muna wani hali.
Wallahi mai gida.
Subhanallahi, Allah dai ya raba asiri.
Ga abincika.
Allah ka fitar da mu, Allah ka fitar da mu. Ina gajiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Rabanki da gidan nan kin jima.
Tun dogon hutun da muka samu.
Allah sarki.
Yani.
Sai yanzu da muka gama karatu na ce ya kamata in zo in duba ku kwana biyu. Da ƙirma daɗi ya banni na zo.
Dauda kuma waye Dauda a zuri'an mu?
Dadi.
To ni na san shi ne abin daɗi ko me?
Kai, daɗi uba.
Wallahi yarinyar nan kin san gaba ɗaya ta ja, yanzu yunwa nake ji. Kin san me ya faru?
Me ya faru?
Ni launin kayan jikinta wallahi launin ɗanya kuɓewa. Ji nake kawai yanzu sha'awar ɗanya kuɓewa.
Sai ka ƙara na cefane.
Alaikum assalam. Nan ka tsaya da na ce ka zo, maimakon ka shigo gidan ka zo ka same ni, amma baka shigo ba sai ka tsaya nan.
Eh, a nan ɗan yafi.
Eh, zai fi.
Cikin na shiga ma me wulakancin.
To bari ga maka wata magana. Duk fitinan da kake da zagina da kake da wuci mun mutunci da kake yi, na gama ji, na san kamai, na ji labari. Ka kyauta kuma.
Yanzu ya ni ban ce ana zan yi kama. Kan na dan uwanka ka watsa da ni masallatai, kasuwanni, duk inda muka je sallah sai ka ji ana cewa wanda duk wani dan uwansa bai alkinta, bai girma ƴan uwansa ba. Ni ban faɗa maka wannan baya sai kai ne zaka ga wannan. Eh.
Kai, wannan karatun gaba ɗaya an shirya ta ne a kai na koko dai?
Kuma dai.
To idan kuma shi wanda kuma ake taimakawa yake murƙushewa, yake kaɗarwa, da baya yake shiga koko da rufe zai shiga?
A ai ba na ba ne, ni dan uwanka ne. Ko da na kurmushe na cinye sai ka karo mun.
Eh, in karo maka cikin nawa, an raba mana gado.
Eh, ni
An raba mana gado. Ka cinye naka, ka je ka kaɗar da naka. Na haƙura dai, na tokara maka duk abubuwan da ke tokara. Ba ka ga mutane ka ce ga abin da na yi maka? Ko ba ka faɗa musu? Duk irin abin da aka yi maka baka na yau da kullum ya ishe ni.
Nawa ne kullun, nawa ne?
To.
Tun da ka kulle ka sai mun ka bani gida. Ka ban ko 6,000 ne, 100,000 ne. Na san na rariya hannu ce da ni. Kai ƙoƙarin yadda za a kashe mun rariya hannun nan.
Kana zuba duk biki, in ana biki a kazo ne kai ne zaka fara zuwa. In ana biki a Jili kai zaka fara zuwa ka zauna kana lamba kwabo. Bale uwa uba a ce za a yi shi a Gulu. Duk fitinar da kake a garin nan ba wanda bai sani.
To kuma ne. Haba da Allah ya. Haba da Allah. In kiran ku aka yi wajen taro a cikin birni a gurguje kuke ta za ku tafi. Ku ne duke hannun jarin? Hannun jarin, sayan hannun jarin.
To yanzu ka gama? Ka gama lalacin ka? To bari in gaya maka wata magana. Daga yau duk irin abin da zaka aje a faɗa ko wanda bai fasa zagi na ba, ko waye shi, ko waye je zagi ni.
Me to?
Ko ma me, duk abin da ya ɗauka ko da na lalacewa, zancen banza, daga yau na daina.
Ke ba kin ki zuwa birnin ba?
Wallahi ina son zuwa, kin ga baba ne har yanzu bai bani lokaci ba.
Aikin gona. Ya zan bata ta je birni, aikin gona ya ishe ni, aikin cikin gida ya ishe ta.
Dan Allah baba ka bata ne ta je mana ziyara.
Au, ashe duka kuna nan a zaune kun yi ayari.
Yanzu irin wannan cin mutunci da wulakanci da tsiye da rihin albarka da kake min, bai amfanin irinsa ne. Haya fa ba hauka ba ce ba, kuma kai na farau ba. Ba kai na farau ba, ka dinga shigo min gida gadan gadan, baka san a halin da zaka same ni da iyalina ba. Bai amfanin irin wannan rayuwa. Wannan gida kamar gidan da aka gina da biskin, kamar da biskin aka yi ginin gidan nan, motsi kaɗan ku ce min gida.
Ai na lura da cewar duk mutumin da kake ganin girma kake risina mas sai ya ga ko tsoro ne, to ba fa tsoro ba ne, gudun bakar magana ne.
Amma dai kai dai baka san mutuncin aure ba ko? Inda ka san mutuncin aure da baka shigo cikin gidan nan ba. Akan me aka dinga shigo mana gida kai tsaye don kana bin mijina kuɗi?
Ba na rigima da mace, yanzu sai a yi maka sharri a ce ka aikata wani abun.
Baba.
Haya hauka ce?
Shi ne ɗan mai gidan nan da nake haya.
Me ya faru?
Wace ce wannan?
Ba abin da ya shafe ka da ita.
Wace ce ta
Ƴar ƙanina ce ta zo daga birni.
Kaga kun zalunce mu, baka gaya min za ka yi baƙuwa.
Mai unguwa ne kai ko dagaci ne kai?
To amma ba za ka yi bayani ka yi baƙuwa ba.
Na ƙin gaya maka. Na ƙin na gaya ma, kwana nawa ina kururuwa masa ya ce ka ba ku kwashe min ba. Sannan ku zo a turo ka a sa ka saboda kai ba mai mutunci ba ne, ka dinga zuwa ka nemi tsiye kana shigo min cikin gida gadan gadan kamar za ka faɗa ku duddufi.
Nawa ne kuɗin naka?
7,000. Su ke nan.
Kaga nan ku kuke kashe gida.
Baba.
Na'am.
Ku kuke kashe gida. Ku kuke cutar masu gida da ake ba ku haya.
Mu da ƙarafuna Allah ya halice mu da in mun jingina za mu dinga karce gidan. Eh, ko duwatsu ne mu.
Gashi.
Iya yi, a bani.
Bar aure ba. Inda ka sani da baka shigo cikin gidan nan ba.
A bani.
Gayi.
Ni za a yi wa kafin leda iya yi?
Sai ka bi wani sarki.
Har zan yi baƙuwa wai sai na gaya maka kai ba mai gari ba.
Biyu idanun tebur, uku duwatsun murhu, biyar mayatsin hannu, shida kwanakin magu, bakwai kwanakin aiki, 10 ba biyu kenan, tara daga ke sai 10, 10 ɗaya, 10, 10 biyu 20.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.